Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Muna ce muku welcome. Duk inda kake sauraron mu a wannan lokacin ga, ka gaya ma brothers and sisters, abokanan arziki, kira suka ce musu muna kai tsaye on Qibla FM. Za mu zo mu baku wannan current update. Akwai kuma Barrister Hassan yana joining mu from base shi daga wato Bauchi State, Nigeria. Wato wannan babban malamin nan, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, yan sanda sun kira shi fawo wai ya zo ya explain kanshi, ya zo ya ansa wasu tambayoyi game da wani karan da aka kawo musu daga Bauchin nan. Wasu mutanen da suka kai kara suka ce wai wannan malamin nan ya zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ya yi maganan batanci game da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya ce wa bai yi ba sam, wa shi masoyin manzan Allah ne, amma abin da yake magana kai shine mai a wannan akida na tauhidi, Allah shi ɗaya ne, baka neman taimako wurin kowa na allantaka shi wurin Allah. Ya ce baka neman shi wurin manzan Allah, kuma baka neman shi wurin wasu shehannai nan. Wasu suka ce wai kai, maganan na yi zafi. Barrister ya explain muna wasu key part of wannan tattaunawar mun ga on Qibla FM yanzu nan. Za mu mishi sallama mu ci gaba. Salamu alaikum, barrister, welcome to Qibla FM.
Wa alaikum salam, ina muku barka tare da masu sauraro baki ɗaya.
Ya kake, barrister, ya kuma family?
Muna nan lafiya.
Barrister, kamar yadda wato na fada da zu, Sheikh Idris Abdul Aziz wani malami ne da yana daga Bauchi, Nigeria. To yan sanda sun invite shi ya zo ya answer questions. An kawo wani kara ne aka zo aka shimfida kan shi. To wannan karan suka ce wai ya zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya ce bai yi ba. To wannan kara farko an kai shi wurin Sharia Commission na jihar Bauchi, Nigeria. Wurin aka kai wannan kara. Nan Qibla FM mun yi magana da chairman na wannan commission, ya ce wai sun sa rana za su gamu da shi, amma daga baya sun duba wasu ababai kuma suka gan kama zaman bai yi, shaka janye, aka ce wai in the future sun zo su yi wannan zaman nan. To yanzu al'umma ana expect kamar za a je a yi wannan zaman nan da shi wannan bawan Allah ga Sheikh Dr. Idris, amma shaka getare wannan, ba tafi an yi wannan zaman ba. She ga shi Qibla FM mun samu concrete information, shi malamin da kanshi kuma ya fada da bakin shi, ya ce an ba shi wannan invitation, ya fito wurin yan sanda. Shi sa ya kamata ya je ya gana da su, ya je ya zauna da su, ya yi bayani, ya amsa kuma wannan karan da aka kawo na nan. Abin ya shige ma mutane duhu, domin abin da ya sa aka ce ya shige mutane duhu, ka gan shanin shari'a a iri ɗaya ne ya kamata duniya duka iri ɗaya ne. In muka duba daga Kano State, Nigeria, akwai wannan grupin shari'a na kuma wurin na da aka level wani case against Sheikh Dr. Abdul Jabbar Ibn Sheikh Nasir Kabara. An tafi da kesin na aka ba wato kwamishinan addinai na wannan jihar. Aka tattara maluma, aka zo aka yi tattaunawa da shi. Bayan kare wannan tattaunawan, sai aka doki magana aka ba wato yan sanda. Daga wurin nan ne aka zo da wannan criminal charges kan shi, aka je aka daure shi kurkuku, aka zo aka ba shi sentence, kuma ya kasance yana gidan yari har yau da muke magana yana wurin nan. To yanzu ina son in tambaye ka, barrister, wannan dokan ga da aka yi aiki da shi daga Bauchi da kuma wanda ya faru daga Kano na, me yasa na Dr. Idris aka getare wato wannan zama da maluman, aka tafi criminally, aka je aka ba complaint, wannan karin naka ba yan sanda? Barrister, kai lawyer ne, ka san dokokin nan, ya law yake aiki cikin irin wannan situation? Na'am.
To, bismillahir rahmanir rahim. Da farko ya kamata masu sauraro su sani cewa wato a nan ƙasar Najeriya baki ɗaya, musamman arewacin Najeriya, Akwai kamar ana amfani da legal system kusan guda biyu: akwai shari'a legal system, akwai kuma wanda yake abin nan wanda ya shafi dokoki, wanda yake common law ne. To dukkan abin da ya shafi aƙida ko wani opinion da mutum zai yi holding ko da ya shafi 'yancin addininsa da sauransu, wannan wani abu ne that is personal. Doka, misali section 38 na kundin tsarin mulki na Najeriya, ya ba shi dama ya yi ra'ayi, ya yi tunani, ya riƙe irin ra'ayi da yake so. Wannan kuma ya shafi, in ka bi fassarar abin, ya shafi hadda aƙida, ba ma nan kaɗai ba, hadda ma propagating ɗin wannan opinion da ya holding ɗin da kuma aƙidar tasa, ba tare da wani tsangwama ba daga kowa. Wannan kowa na da shi, shi yasa muke da ƙungiyoyi da dama, shekaru da dama haka muka tashi muka samu. Akwai ɓangaren ɗariƙa, akwai ɓangaren Ahlus Sunna, akwai ɓangaren gargajiya, mutane da yawa, kuma kowa yana yin aƙidarsa da addininsa ba tare da wani tsangwama ba. To akwai abin mamaki ƙwarai da gaske da ke wannan matsala ce ta addini, kuma ma matsalar ba ma wai ta fiƙihu ba, matsala ce wadda ta shafi aƙida kai tsaye, wadda yana da wahala ka iya sauke mutum akan wato aƙidar da yake riƙe da shi ba tare da wani hujja ba wadda ta zo daga cikin addinin Musulunci, misali ta hanyar karatu, littafi. A taƙaice dai ilimi shi yake warware komi. To mu a nan Bauchi sai kasance muka ji labarin cewa an gayyaci shi Dr. Idris Abdulaziz zuwa wajen 'yan sanda saboda wani complaint da aka ce an rubuta a kansa cewa ya zagi manyan shehunai, kuma ya yi wasu maganganu that are blasphemous, wanda ka ambata wannan magana a baya cewa ya ce bai neman taimakon kowa sai Allah idan ya shiga cikin masifa. Wannan abun ba wai bakon abu ba ne ko sabo. Shekara da shekaru wannan shine abin da zaka ji ko ina a gari ana faɗa, ko ina ɗalibai ana faɗa, kuma ana tattaunawa sosai a kai. Ba tsohon abu ba ne, 600 years back an yi da irin su Ibn Taymiyya da su wani malami da ana ce Bakri, wanda har an kulle Ibn Taymiyya akan wannan matsala din. To a nan Bauchi da farko an kai complain Shari'a Commission, wadda har an tsara zama. To mu a nan sai aka samu wato kamar disagreement tsakanin masu gudanar da abubuwa ɗin, kamar yadda bayanai suka gabata kafafen yaɗa labarai. Mafi yawa aka yi 2-4, 2-4 ya kasance kamar ɓangarori guda shida ne, ɓangarori guda huɗu suka ƙi amincewa, wanda suka tafi akan cewa ai abin da yake faɗa ɗin nan su ma aƙidar su ce. So sai zama an samu bambanci da abin da ya ta faruwa a Kano a baya, wanda a wancan lokaci ɗin mafi yawa an yi ittifaki akai wannan abin. Amma ko shi can kafin a yi a kai ƙara wajen 'yan sanda, sai da aka zaunar da shi malamin, aka yi tattauna da shi ya kawo hujjojinsa kan abin da yake faɗa. Gazawansa a cewar su hukuncin da suka yi wajen kawo shaida shine yasa aka kai complaint wajen 'yan sanda, wanda aka yi framing charge a kansa. Nan Bauchi kuma sai zama ba haka aka yi ba, sai zama ba a zauna ɗin an tuntuɓi shi Dr. Idris Abdulaziz, aka ce ka ce kaza, meye dalilin ka cikin Qur'ani ko hadisi? Wanda wannan abin zai kasance masu ilimin addini su da su iya tantance shi su ce an yi daidai ko ba a yi daidai ba. Amma kai tsaye zuwa wajen 'yan sanda, 'yan sanda ba malamai ba ne, ba za su iya tantance wannan matsala da ake magana akai ba, domin ba matsala ce da ta shafi doka ba, matsala ce da ta shafi aƙida. Dukkan wani abu kuma da za su yi domin hana shi holding opinion ɗinsa, ko kuma kowane mutum ne, zai zama ya saba ma sashi na 38 na kundin tsarin mulki, ko har da ma sashi na 39 na kundin tsarin mulki, wanda ya ba shi daman freedom of expression, wanda hakan ya hada da cewa ya holding opinions, ya receiving kuma ya imparting ideas. To kaga in da a bi ta wannan kundin tsarin mulki bai ba da dama misali ka tuhumi mutum akan abin da yake aƙidarsa ce, tunaninsa ce, wanda ya considering ya zama mai kyau, a ce kuma ka tuhume shi a kai da sunan cewa ko ya aikata wani laifi ba.
A hasali abin da ya fi dacewa da a ce an yi shine a zauna da wannan malami, a ji ta bakinsa, a masa tambayoyi, a ji ta bakinsa, wato a tattauna da shi, a yi dialogue da shi. Kuma wanda za su yi dialogue ɗin ne ya kasance masana ne, wato malamai masana. Amma idan aka ce an ɗauka an kai wajen 'yan sanda kamar yadda aka yi yanzu, wani abu ne wadda ba ma jin ta fiskan doka zai samu wani karbuwa, domin ƙarshe da abu ne ana kokowa akan sashi na 38 da kuma sashi na 39 na kundin tsarin mulki. Dan ana iya zuwa a tuhume shi ce wannan shine aƙidarsa, kuma akai zai rayu, kuma akai zai mutu. So for somebody ya ce ya sauke shi akai, zai zama wani abu, matakar bai yi wani abu wanda zai tada hankali, ya tada husuma a cikin al'umma ba, yana da wannan yanci din. Haka kowane ɓangare, in mutum ɗan Tijjaniya ne shi, ko ɗan Kadiriya ne shi, ko ɗan Izala, kowane iri ne, aƙidar da mutum ya zaɓa ma kansa, in dai ta fiskan kundin tsarin mulki ne, to babu wani doka da ya hana shi yin wannan. Idan ka duba dokoki da suke tafiyar da shari'u na jihar Bauchi gaba ɗaya, muna da shari'a criminal penal code law, muna da shari'a criminal procedure code law, muna da irin su shari'a civil procedure law. Duka waɗannan da dokoki da ka samu abin da suke aiki a kai hukunce-hukunce ne, wato al'ahkami shar'iyya, hukunce-hukunce na shari'a kadai, wanda ya hada da al'ahwali shakhsiyya, wato Islamic personal law, da kuma abin da ya shafi kundin wato laifuka da hukuncinsu. Amma sai ka samu wannan dokoki da muke da su ba su yi covering ɗin irin wannan matsala da yanzu yake gabanmu ba, cewa wane ya riƙe aƙida kaza, ya ce shine aƙidarsa, ko yana propagating ɗinsa kamar yadda kundin tsarin mulki ya bashi. To shi yasa nake cewa a dokoki irin wanda suke tafiyar da shari'u na jihar Bauchi da muke da su da ma sauran na Najeriya, wato babu ta yadda zaka iya kama mutum da wani laifi dan ya ce ya holding ɗin wata aƙida, wato aƙida nake nufi. Ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, baka da ikon ka hana shi kasancewa ɗan ɗariƙa. Ya ce zai zama ahlus sunna ko ya zama wahabi kamar da ake faɗa, baka da iko ka ce za ka hana shi riƙe wannan abin nan aƙida. Idan ka dubi wannan rigima da ake ta yi, abu ne wanda ya shafi aƙida kai tsaye, aƙida ce, ba wai wani abu ne wanda za a ce yana cikin kundin tsarin laifuka da hukuncinsu ba. Kuma kamar kalmar in ka kalle ta haka daga nesa, ba za ta ba da wani ma'ana na ka ce akwai wani blasphemy a ciki ko wani abu ba, daga nesa kenan. Wannan in ma wannan malamai masana su ne da su yi bayani akan wannan. Na'am.
Brilliant. Mun gode.
Wannan shine.
Barrister Hassan ke tare da mun Kibla FM, yana join mu from base shi daga Bauchi State, Nigeria. Barrister, to yanzu da 'yan sanda suka invite Dr. Idris ya zo su zauna da shi. From wannan lokacin da menene the next step? Yana da dole ne tafi wannan ya je wannan wato gayyatan, ko dai ya ce bai zuwa, menene options? Kuma in ya tafi kuma me za su yi mishi? Sannan kuma from wannan step na su in na case dai tafi, wani steps usually 'yan sanda suke take in suka invite mutum? Muna so mu fahimci da kyau.
To mafi yawan lokaci idan an rubuta complaint akan mutum, 'yan sanda sukan gayyaci su waɗanda suka yi complaint su zo su ba da statement, wato su adopting ɗin complaint ɗinsu na farko kenan. Bayan nan shi wanda ake ƙara a kansa, idan 'yan sanda da suka karanta wancan complaint ɗin da statement ɗin da suka bayar da suka yi tambayoyi ma shi mai ƙara, suka ga cewa akwai wani abu wadda akwai buƙatan a ansa, to za su gayyata, wato shi mai wanda ake ƙara akwai buƙatan ya ansa, wato kamar suna forming opinion cewa akwai kamar prima facie kenan, akwai dalilin yin ƙaran, to za su gayyace shi. Wannan gayyata mafi yawan lokaci sukan rubuta ne, musamman mu mutane da prominent, sanannun mutane, za su inviting ɗinsu. Idan aka inviting ɗin mutum, in ya zo da a tambaye shi, to gashi an yi complain akan ka akan kaza akan kaza akan kaza, me za ka ce akai, me ansan ka? To shi ma za su ba shi statement form, shi ma ya cika, zai cika, zai ba da ansa akan wannan dukan zarge-zarge da ake masa, zai ba da ansa akai. Amma ka san galibi irin wannan zai zama wato kaman aikata laifi kenan.
To shi a nan kuma sai ya zama aƙida ce. To kaga in an tambaye shi, kaga dai ce to ni ana tuhuma na akan kaza, sun faɗa za a samu bambanci kenan. Shi da ce a shi ya faɗa abin da aƙidarsa ce. Su kuma a gefe guda suna ga cewa laifi ne. To su 'yan sanda bayan sun yi wannan, za su yi tambayoyi su gama, a gama duk binciken da za a yi, in suka yi forming opinion cewa lalle ya kamata a yi cajin mutum, to sai
Sai su proceed with wannan criminal charge nan.
FIR, sai su tura kotu. Yawwa, sai ya zama criminal charge ne, tunda 'yan sanda ne, su ba sa yin civil abin nan. Sai a tura mutum zuwa kotu. Shi kuma in ya je kotu, alkali zai sa a karanta masa, an karanta kuma sai ya ansa ko ya musa.
Interesting.
To a irin wannan gaba din, shi wanda ake tuhuma yana da options. Idan yana ga cewa abin da ake masa, gayyatar da aka masa akan matsalar da gayyace shi ba daidai ba ne, yana da ikon ya filing din civil suit against the authorities wanda dukkan abin ya shafa, including su ma wanda suka yi kara din, zai iya karan su. Sannan ya nemi kuma declaration a kotu, yana neman kotu ta tabbatar masa da hakkinsa na ɗan ƙasa gwargwadon yadda wato jawaban suka kama. To a nan kuma idan an yi wannan, zai tafi babban kotun jiha ko kuma babban kotun tarayya ya ƙara, wanda su ne da su ce a'a, yana da 'yancin ya yi propagating addininsa da kuma freedom of speech ko bai da shi, gwargwadon idan har babban kotu suka tabbatar da wannan, to sai zama dukkan wata tuhuma.
Na'am, line ya break a little bit. Inde wannan yana samun wani network. Na'am, muna ji.
Sai zama bai da wani, zai zama bai da wani fa'ida, bai da wani amfani. Sai sa a daidai lokacin da mutum ya samu kansa kan irin wannan mas'ala, to idan har bai gamsu da yadda abubuwa suke tafiya ba, abin da ya fi dacewa da shi shine sai ya ƙara a babban kotun jiha ko kuma babban kotun tarayya domin
Na'am. Shi yasa in suka investigate, in other words, in suka investigate, in ba wani merit, kawai za su yi wulgi da wannan case in nan ne.
shine
Za su ce ba su so.
Eh, so su in su a wajen 'yan sanda a matakin su, idan bayan sun yi tambayoyi, sun yi bincike, in suka duba suka ga kai, wannan abin da ake kara a kai bai kai a ce ya zama kara ba. Ya zama wato ya zama wani academic exercise. Dan ka kalli abin is academic in nature. Is academic.
Academic.
Ya zama academic, kana kaiwa gaban kotu za a ce, "Ah, you cannot come here and do academic exercise." Ba a yin wannan a kotu. Da abin da yake turka ne da ilimi, ta ce, "A kai, ku bar nan, mu ba mun zo nan dan mu warware turka-turka na ilimi. Kai kana cewa ina da opinion kaza ko wannan ina da tabbatarwa shine wane ya aikata laifi kaza, to kawo shaida ka tabbatar laifin, kuma laifin ya zama yana rubuce a cikin wani doka rubutacce."
Na'am. Barrister Hassan, ni gaskiya based on abin da ka faɗin ga da bayanin da ka yi, na fahimce kaman wannan case in da aka je aka file against Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba batun musulunci ba ne kenan. Ka gane ko? Abin da yasa na ce na fahimci kan ba batun musulunci ba ne ko ya domin ya taka wani dokan musulunci ba ne. Domin gashi an getare fawo an tuma wannan shari'ar nan, wai ba zuwa inda za a zauna da malumma. Ka gane, za a tafi da shi court straight. To waɗanda za su je su zauna wurin nan kuma su ma prosecutors ne da yake doka kawai, law suke aiki da shi, ba su san shanin kiwon gan addinin nan ba, wannan disagreement nan ba su ciki. Shi yasa bi ma'ana wannan magana da ake cewa ya magana batanci game da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam nan, magana ana faɗi wade ne. In dai ba ana faɗi dai ba ne, ya kamata da malumman nan sun yi sun zauna da shi, sun prove mishi inda ya yi wannan batancin nan. Ka gane ko? Sun nuna kuma inda maganan shi ya kasance yana cin karo da dokokin musulunci. Ya kamata da sun yi sun nuna wannan sannan su proceed. Amma kagan da aka zo za a yi wannan zama wurin shari'ar nan, she wurin nan magana ya fara zama foolish case. Domin wurin nan ne da magana ya kai wurin shi ya zama foolish case.
Domin in aka ja ka duba statement da ya yi da abin da ya faɗi da kuma abin da ya faɗi before da kuma after wannan statement nan, shi ka gan kaman inda aka saura wurin shari'ar nan ba samun shi wurin na shaka je da shi criminal case nan wurin nan, kuma yan sanda za su yi binciken su su duba ko akwai wani wanga. To yanzu in ya zamana bayan sun yi binciken su, Barrister Hassan, yan sandan sun yi bincike sun gan kaman wannan allegation ko wannan complaint da aka kawo nan karya ne, bai da wani basis, akwai wani matakin da za su ɗauka bisa kan waɗanda suka kawo, ko dai a'a babu?
Eh, ka san wannan abin, misali complain, a yi complain akan wani malami da akan abin da ya shafi aƙida ko wani fatawa da ya shafi ba ko ba ne ko a ci sabon abu ba ne. Shi kansa Dr. Idris din, su dai the same complainer mutum karansa sun sha kai karansa, ba wannan shine karo na farko ba da yan sanda suke gayyatan sa a zo a tattauna. Amma za ka rasa, sai ka kwando, sai ka ji, sai ga abin ya watse a hanya. Ko da yake wannan yawa abin kaman an yi ya zama wani argument ne a social media kawai, amma a zahiri in ka cikin gari irin ma ba za ka dinga jin.
A'a, shi yasa wannan maganar da ake cewa wai ya kawo rashin zaman lafiya cikin Bauchi da sauransu, zai kawo ta, kana gwada kan cikin Bauchi, jihar Bauchi nan ba wannan magana ma ba yi, bai dami mutane ba.
Ba wani abin da ake yi sai wannan magana sai ka ji shi a bakin malamai ko a masallaci ko a social media ko wani ba, amma a ɗaiɗaikun mutane ba ka dinga jin wannan maganganun ba. Wato babu, kana yawo haka a gari ba ka ji wannan abun ba, ba wani alaman tashi, babu wannan gaba ɗaya.
Kai, social media suna wasa da hankalin mutane.
So
Duk yanda aka ta maganan nan shi ka samani cikin Baucin ba wani magana shi wannan maganan ga. Ashe ma kowane ta anyan shi ne, ba wanda ke da lokacin wannan abin. To kaga ina ne maganan zai kawo tashi hankali, zai kawo rashin, kaga ni an blow abin nan, wato ya look bigger than it is cikin fahimta na. Eh, an blow shi ya yi girma. Eh, amma dan ka duba maganan nan, it doesn't look like kamar mutu Bauchi ma da kanshi it's a big deal. It doesn't look like it's a big deal. To yanzu barrister, shi wannan Dr. Idris Abdulaziz, in ya zamana, domin wasu sources da muka samu suna gan kamar zuwa ranar Litinin ga ya yi decide ya je zauna da 'yan sandan nan su duba yadda za a yi ba su wannan answers da suke buƙata. To in ya decide bai zuwa, za su proceed with wannan case na against shi, kaman su yadda da wanda suka kakarin nan based on the fact kaman ya ce bai zuwa. Don na san dai kaman court hakan gana ya ba da wani default wato judgment kan mutum. In court ya ce ka zo, in ka ki zuwa shi ka samu wani verdict by default. Wannan ana yan sandan suna su in ka ki zuwa su move ahead against ka, ko dai ya?
To ka san a shi ɗan sanda yana da power iri, misali 4 na police ya ba su dama su yi.
The line can break a little bit, barrister, gyara sayuwa answer muna wannan very key question. Yana ƙoƙari ya answer, amma kun san distance cikin ƙasar mu United States da kuma Nigeria inda barrister yake akwai yana da long. Yasa networking na yana act up a little bit. Now, go ahead, barrister.
Yanzu kana ji na?
Muna jin ka garau, go ahead.
Yawwa, nake cewa su 'yan sandan Najeriya a ƙarƙashin sashe na 4 na Police Act suna da ikon su yi bincike akan dukkan wani da aka kawo musu. To idan bincike sun gayyaci mutum bai zo ba, suna da wani power da doka ya ba su wanda ake ce power of arrest. Za su iya bin mutum duk yadda yake su kama shi domin su yi bincike a kansa. Idan bayan kansa ɗin ya gwada cewa akwai wani dalili da zai sa a kai kotu, sai su kai kotu. Amma haka kawai ba su ce ai ba mutum ya zo gaban su ya ansa tambayoyi ba, ba sa investigation ɗinsu ba zai taɓa zama complete ba.
Kuma in ba ka ba kuma yaya a yi wasu ababen da yake ya go against ka, inda kana nan ne da ka pinpoint ka ce wannan ba gaskiya ba ne, wannan kaza ne. Shi yasa yana nan in his wato interest ya tafi wannan invitation na kenan, ko ba haka ba?
Eh, matuƙar bai da wata ja misali kuma ba ƙara yayi ba, to ya zama wajibi ya wannan gayyatar.
Banda dai wani rashin lafiya da sauransu, wani abu da natural, wato unforeseen event ya zo ya hana shi zuwa, ko ba haka ba?
Matukar dai in misali yana da wani dalili da zai hana nan, kuma zai communicate ko da abin nan zai communicate da su da mas'ala kaza, appointment da kuka bani rana kaza ban shirya ba.
Na'am.
Not understanding.
Na'am. Barrister, kafin mu sallama, sauran muna minti 5, kafin mu sallama, wannan case in ga against Sheikh Dr. Abdulaziz Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da kuma case in da ke Kano na Sheikh Dr. Abdul Jabbar Ibn Sheikh Nasir Kabara. Me ke similar, me kuma ne wasu suna son su compare the two case, su ce iri ɗaya ne, ko allegation nan iri abu ɗaya ne, ko sun yi kama da juna. Ya ka fahimce shi in brief, wannan case in nan menene clear cut similarities da ke tsakaninsu da kuma differences between those two cases na? Barrister.
Wato bambancin a fili yake. Wancan wanda yake jihar Kano rigima ne wadda aka yi shi da yana nan cikin harkoki na fikihu da sauransu. Amma wani lokaci ya shiga, amma wannan na kai tsaye har ake
Ya kamata barrister gyara sayuwar kuma. Wannan yana da very important question ne. Na'am, kace bambancin na wancan da wannan, kace bambancin karara yake. Na'am.
Eh, iskiya magana ne na aki kai tsaye.
Bari za mu sake shigowa da shi domin maganar shi ne ya fito da kyau, domin na so in fahimce ke attorney ne shi wannan bawa Allah ga shi yasa zai yi muna bayanin mu gane difference nan, domin mu gane wasu na compare the two cases, wai case Sheikh Dr. Abdul Jabbar da Sheikh Dr. Idris wai the same ne. Na'am barrister, a ci gaba da bayani.
Yawwa, ake cewa abin da ya shafi na Bauchi abu ne da kana ji na yanzu?
Muna ji.
Yawwa, nake cewa abin da yake faruwa a Bauchi a yanzu magana ne kawai na aƙida. Cewa wannan yana riƙe da wannan opinion din na aƙida, wannan mana riƙe da wannan opinion din na aƙida. Shi yasa ma kaga lokacin da aka zo da a yi muƙabala, kaga an samu rarrabuwan kai, aka samu waɗanda za su yi zama ɗin mafi yawan su sai zama aƙidan su iri ɗaya da shi wanda za a yi zama da shi ɗin, sai aka yi zama duka suka dinga jajjanyewa, ba su yi wannan zama ɗin ba. Amma na Kano kuma sai zama kamar mafi yawa daga cikin malamai na Kano, in banda wanda suke tare da shi wanda aka tuhuma na Kano ɗin, da ka samu duka sun yi ittifaki akan cewa abin da yake kai ba daidai ba ne misali. To wannan shine bambanci. Anan an samu inda malaman mafi yawa suna ga cewa ai abin da ya faɗa ɗin wani abu ne wanda yake daidai ne a aƙidan musulunci, kamar da suke ta ambatawa, wanda kuma zaka ji shi ko ina a media da social media da sauransu. Amma na Kano kuma zaka ji duka su malaman da kansu zaka ji suna wato bakin su ya zo ɗaya akan wannan matsala ɗin. Wannan shine bambancin da yake tsakanin su.
Very interesting. Amma na ga na Kano nan kuma wasu malaman da suka unite kan case in Sheikh Dr. Abdul Jabbar, na wato Sheikh Dr. Idris sun rabu. Hey, sun rabu. Akwai wasu ɓangare da suka ce wuya batanci ga Maki sallallahu alaihi wasallam, wuya ya mishi maganar rashin kunya. Ka gani, wasu cikin ɓangaren wanda ake kiransu majan nan kenan, ka gani. Sa'ad nan ko wasu ɓangare kuma suka ce la, wai babu ɗaya ba ne sam, wai na shi Sheikh Idris yana nuna wato tauhidi ne, wancan kuma ba batun tauhidi ba ne. Ka gani, shi yasa na Sheikh Idris nan yana look, abin yana da confusing, domin yanda aka unite can nan da nan ganga kuma it's two different cases ne, don't get me wrong, amma yanda aka samu allies da yake sun aiki nan suka zo nan kuma suka ce wai suna against Dr. Idris, shi kuma a mishi the same thing, wancan suka ce a daban ne. Mana yanzu ya fahimtan akida ya zama daban nan, can nan kuma akidan na fahimtan shi ya zama ɗaya. Ka gane? Bi mana abin nan ban gane ba wani kanga kanga. Ka gani, domin tun da sun je nan ga suka aiki tare daga Kano, an ce kamar wurin tun da kun fahimce hakidan ku, kun gane, domin akidan da Sheikh Abdul Jabbar yake kai wai matsala ne a wurinsu duka suka yi ra'ayi ɗaya. To nan ganga kuma rabi suka ce wai akidan Sheikh Idris shi kuma matsala ne, rabi kuma suka ce ba matsala ba ne, wai maganin da ya faɗi na akidan musulunci ne, ba na wani ɓangare ba. Mun zo mu ci gaba da wani wannan tattaunawan ga, domin ranar Monday, ranar Litinin mai zuwan ga muke gan muke kallo da yanda shi zai decide ya te ko bai zuwa. Shi Dr. Idris in ya je wannan gayyatar da 'yan sanda suka mishi, more wato details ya fito lokacin nan. Matsayinka wato na barrister, na ce ka samu more to say based on abin da 'yan sandan za su faɗi, domin ka san kun lauyoyi in kuna magana kuna need more information ne, sannan ku dig in further. Banda wannan kuna dai ba da wani magana dai kadan ne, in a general sense kuke magana, amma da info wato key details ya fito, you'll be ready to go. Barrister, ina son ka doki minti ɗaya kai ma mutan duniya magana ta ƙarshe kafin mu sallama da mutan duniya. Go ahead.
To, ƙarin bayani akan maganan bambanci da yake tsakanin magana da take Kano da na Bauchi, shi zai rufe da shi. Idan ka duba na Kano, ka ji ana ce ai an yi ɓatanci ma manzan Allah, haka da ka ji ana ta faɗa kai tsaye. Amma na Bauchi an yi rashin ladabi, wato su'ul adab, abin da ke ce su'ul adab, rashin ladabi an gwada. So kaga kalmomi guda biyu zaka ga bambanci. Wancan ana magana ne akan blasphemy kai tsaye, wannan kuma ana nuna cewa ba a yi ladabi ba, su'ul adab. To kaga akwai bambanci. Aka yi tage aka yi topic din abubuwan ma Kano da na Bauchi lalle lalle sun bambanta. Na Bauchi idan ka bi da kyau zaka ga is an academic discourse wanda shekaru da yawa duk masu karatu da ka ji suna ambata, 600 years back an yi ta irin wannan abubuwa ɗin kamar da muka ambata a baya. So ba sabon abu ba ne a duniya ta ilimi da duniyar doka, ba sabo ba ne. Illa iyaka dai galibi irin wannan abubuwa ɗin bai cika tafiya ba a cikin tsari na ƙasarmu na Najeriya. Misali, a tuhumi mutum akan abin da ya shafi aƙidar da yake riƙe da shi, ko a hana shi propagating ɗin addininsa yadda ya fahimta.
Na'am, na'am.
Wannan shi
Beautiful. Shi yasa kaman yadda na faɗan nan, ranar Litinin mun keep focus kan wannan case in ga, ya so mu duba yadda zai play out. Shi an return wannan magana ba mutanen shari'ar nan ne maluma su zauna da shi, ko dai a'a za a ci gaba da wannan criminal case nan kan shi. Muna kallo, duniya na kallo, al'umma manzala sallallahu alaihi wasallam suna kallo. Barrister wato Hassan daga Bauchi, Nigeria, godiya muke da ka zo ka engage a cikin wannan discussion. Muna hope very soon za ka dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Muna ce maka salam.
Na gode.
Beautiful. Kun ji bawan Allah nan Barrister Hassan ya zo mun engage, ya yi magana. Lawyer ne, kuma maganan da ya da bayanin da ya yi, ya yi shi ne without knowing some of the details, ko a maganan da yan sandan za su zo su faɗi daga baya. Wannan kuma yana yi direct maganan lawyer. Shi yasa in suka sako more, domin haka yanzu hakan ganga yan sandan ba su charge Dr. Idris da wani crime before, ba charging shi ba. Ya kamata mutane su fahimci, in aka inviting ka aka ce wai ka zo an kawo kara against you, bai nuna cewa kaman an wato an charging ka da wani crime ba. A'a, suna bincike ne yanzu, za su yi bincike maganan da aka zarge ka da shi ne. Za su yi bincike da kyau, su auna da abin da za ka faɗi musu da abin da aka faɗi, sannan su take decision, su duba ko wani an kara wani doka. In an taka wani doka ne, sai su take Wannan abin nan criminal. Shi yasa muna kallo, mun zo mu ba ku more Cable FM. Until the next presentation, ku stay safe. Na ce muku salam.